Sabuwar hanyar samun data kyauta a kan layinka na MTN. Masu kallon wannan channel ɗin nawa, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan nuna muku wata hanya da za ku samu data mai yawa sosai a kyauta ba tare da kun sa ko sisi ba. Wannan hanya ta kai wasu 'yan kwanaki muna amfani da ita, wanda wasu cikin ku sun sani, wasu kuma ba su sani ba. To in kana so ka gaya za ka ke samun data kyauta a kan layinka na MTN a kullum, to ka biyo wannan bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. In a TikTok ɗina kake kallon wannan bidiyon, ka je ka zuwa cikin YouTube ɗina, a nan ne za ka samu cikakken bidiyon. Da farko bari na muku bayanin hanyoyin da za ku bi domin kuke samun wannan datan a kullum. Na ɗaya, ana so ka yi amfani da My MTN app, wanda kusan kowa ya san inda ake ɗaukowa My MTN app. Za ka shiga cikin Google Play Store ne, sai ka shiga kai searching, sai ka yi downloading ɗinsa. Yayin da ka tashi downloading, ku ɗauko wannan da kuke gani gashi nan. Da zarar ka yi downloading ɗinsa, abu na gaba da ya kamata ka yi shine sai ka danna kai open, sai kuma ka saka lamban wayanka. Yadda za ka saka lamban wayan naku gashi nan, in ka taɓa nan wajen zai baka dama sai ka rubuta lamban. Daga nan za su turo maka OTP. In layin yana cikin wayanka shi da kansa zai hau, in kuma layin baya cikin wayanka sai ka kwafi OTP ɗin sai ka saka, sai ka danna sai ya buɗe maka. Zai nuno maka waje kamar haka da kuke gani. To mataki na farko da za ka yi domin ka ke samun wannan data da suke bayarwa na kyauta a kullum, za ka taɓa wannan plus ɗin da kake gani. Amma sai dai kafin nan, dole dole sai an yi maka linkin na namban ka kafin ka iya samun wannan data ɗin. To ta ya za a yi a maka linkin ɗin? Sai ka samu wani wanda already yana amfani da wannan data ɗin. Kamar yanzu ni, in na ɗauki namban ka zan iya maka linkin, sai kuma kai kake samu wannan data ɗin a kullum. Ka shiga za ka iya samu ka tara adadin yadda kake so, don za ka iya haɗa ya kai 10 gig, 20, 50, ya danganta da yadda kake so ka yi amfani da ita. Amma ko nawa ka haɗa, in ta 24 hours to za ta expire. To yanzu ya za ka yi ka samu mutumin da zai maka linkin ɗin nan? Domin haka na mana creating ɗin group, wanda in kun duba description za ka ga link ɗin, za ku shiga zuwa ciki. Mutanen da suka shiga ciki na farko, ni zan musu linkin ɗin da kaina, sannan su ma za su yi wa wasu domin a haɗu a samu a amfana. In kun fahimci wannan bayanin, to bara mu tafi zuwa cikin bidiyon kai tsaye. In ka taɓa wannan plus ɗin, za ka zo ka taɓa nan wajen da aka ce maka manage number. To a nan ne za ka yi wa mutum linkin ɗin domin ya samu yake samu wannan free data ɗin. To yanzu misali ba in saka wannan number domin in mata linkin. Gashi na taɓa plus ɗin nan, sai in saka number, sai kuma in saka mata suna. Kowane irin suna za ka iya sawa. To daga nan sai ka danna. Za su tura maka OTP a kan lambar da ka saka za ka yi linkin ɗin nata. To sai ka jira. Za su turo OTP da yawa, sai ka ɗauki na ƙarshen sai ka saka. Kana saka zai ce maka linkin successfully, gashi nan kamar yadda kuke gani. To yana gama yi, za ka zo ka shiga nan da aka ce maka manage subscription, sai ka taɓa kan mutumin da kamar linkin ɗin. Wannan ina faɗa muku ne a matsayin in kai ni na maka linkin ɗin har kana iya samun free data ɗin in za ka yi wani, ko kuma in wani ya maka linkin ɗin kana so kai ma ka yi wani, shine za ka bi wannan mataki na farkon. To in ka taɓa kan wanda kai wa linkin ɗin, zai nuna maka waje kamar haka. Gashi nan da data 250 wanda za ka bashi na free. To za ka danna sai ka yi wa mutum activating. Kana masa activating zai ga wannan datan ya shiga masa 250 kan layinsa. To daga nan shi kuma sai ya ɗauki shi ma wayan nasa, sai ya shiga cikin My MTN app, sai ya taɓa plus ɗin nan, sai ya taɓa manage subscription. A nan wajen zai ga cewa ga nan 250 MB wadda zai iya sayanta a kan kuɗi 0, watan kyauta kenan. To sai ya taɓa kansa, daga nan sai ya bi procedure har ya je wajen da aka sa buying kamar yadda kuke gani. To zai ta siyan 250 MB ne akan kuɗi 0, watan akan kyauta kenan. To za ka yi ta maimaita hakan har sau iya adadin yadda kake buƙatan data, kuma a kullum za ka iya zuwa kai.